Amma malam, in ka duba daga cikin baiwar da Allah ya ma Arewa, akwai shimfiɗaɗɗiyar filin ƙasa domin noma da kiwo, wanda baka shiga wannan gefe ba bayan baiwar da Allah ya mana ta Alƙur'ani. Wanda wannan kuma maganar kusan su daga cikin mutanen duniya sun tabbatar da cewa ɗin akwai wannan babban ni'ima ga Arewa, filin ƙasa domin noma da kiwo. To kuma an kama wannan babban ni'imar ƙalubale wanda ba zai ka je gona ba balle ka yi kiwon ba, kuma shine baiwa daga cikin baiwa Arewa ɗin.
To, in ka duba kutun gwila ɗaya Lord Lugard ya jefa mana, ita ce take ta'addaban mu, take ta'addaban mu. To ballantana a wancan lokacin su babu satellite za a je a duba ma'adinan ƙasa da arziki da sauransu, wanda ko an riga an duba an ga wannan an yi wannan. Saboda haka sai ka ga ana zuwa ana hure ma mutane kunne. Ƙabilu waɗanda ɗan bambancin da ana tafiya tare saboda akwai ma'adinai, an zo an cusa ƙiyayya, an cusa ƙiyayya. Sannan kuma mutumin da da aka riga aka san shi da gaskiya da riƙon amana, aka zo aka same shi ba shi da gaskiya da riƙon amana. Saboda haka duk arzikin shi za ka iya turo ka sa fitina a ƙasarsa kuma a zo ana mishi dariya. Zan baka misali. A lokacin da muka zo farkon zuwa Lagos, muna zuwa Lagos muna wannan ɗin nan, murna ake mun je Lagos. Sai a dinga cewa dama ku wonderful people ɗin nan, masu gaskiya, masu wannan, masu riƙon amana, masu wannan, masu wannan. Daga 'yan shekarun zuwa yanzu, ɗan arewa sai ya gudu a ce ole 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 ole. Baiwar da Allah ya ba mu na shugabanci, gaskiya da riƙon amana ɗin nan, kai eh wannan aikin shi ne, ni ba ruwana, ni gashi gashi. Ko da wannan muka riƙe, shine za ake cewa economic power ɗin, political power ɗin, muka riga muka riƙe, muka riƙe, arewa ba za ta lalace kamar yadda ta lalace yanzu ba. Amma yanzu da Igbo zai ce abin da na faɗa maka kamar Hausa ne ya ce wallahi. To kat kenan an ga an abu nan ɗin nan. Amma yanzu fa in ya ce wallahi zan dawo maka da kuɗinka gobe, wallahi zan yi wannan, wallahi zan yi, zai ce ai da ne. Banda wannan akwai yaronmu da yake Alhikima a Ilorin. Hikima wannan university ɗin ta yi tashi, yaranmu da yawa aka dinga tura su Ilorin, suna zuwa jami'ar nan, suna zuwa jami'a ɗin nan. Vice chancellor ɗin da ya zo ya ga lalacewar yaranmu na Hausawa da aka riga aka je, sai ya zo ya ce ina ma baban shi yana da rai. Ya zo ya ga yaran da ya ɗauka kamar 'ya'yan annabawa, gashi yanzu sun fi kowa lalacewa. Kuma wayan lalacewa na fa ƙasa da shekara 50. Ƙasa da shekara 50. Saboda haka akwai abin da muka yi, ina ƙara nunawa wanda Allah yake fushi da mu.
Shi ne na wasa da sakaci da Alƙur'ani
Shi ne wasa da sakaci da Alƙur'ani. A ba su haƙƙinsu, a ba kowa haƙƙinsa. Malami mai zaure ya zo, sarakuna su tsaya, su zo su tsaya, su riƙe wannan ɓangaren. 'Yan siyasa su je su yi mulki da sauransu, za a je arewa ta yi suna. Da yanzu fa arewa ta fara yin drone kamar yadda India take yi. Lokacin da a 1947, wata wajen shekaru 76 da suka wuce, an fara shigar siyasa, turawan mulki suna cewa fa ana misalta arewacin Najeriya da India. In aka duba tarihinsu, aka duba tarihinsu, sai turawa su nutsu su ce to in muka samu tarjiya a India, in muka samu turjiya kuma a arewacin Najeriya, ai mun gama. Saboda mene? Abubuwan da Indiyawa nan suke da shi a wancan lokaci, mu ma muna da shi daidai gwargwado. Saboda haka muna da potential in greatness wanda za mu boya, za mu yi wannan, za mu yi wannan. Sai aka jefa mana kutun gwila. Kutun gwila din wanda aka riga aka zo aka yi, wanda aka zo aka shimfiɗa mana, tana cin mu, tana cin mu, tana cin mu, har ta kai ga wannan lokaci.